Takardar gayyata zuwa ga Ado Gwanja don amsa wasu tambayoyi dangane da fitacciyar waƙar nan, ko in ce sabuwar waƙarsa da ya sake mai suna Chess, daga hukumar tace fina-finai na jihar Kano dangane da ƙuduri ko kuma shigar da ƙara da wannan lauya ya yi a kan Ado Gwanja. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don jin yadda al'amarin ya kasance. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. A jiya ne shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismaila Afakallahu, ya tura takardar gayyata zuwa ga fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa nan, wato Ado Gwanja, don ya zo ya amsa wasu tambayoyi dangane da wannan waƙa ta Cas. Ga masu bibiyar al'amarin, sun kwana da sanin cewa tun bayan sakin somataɓin waƙar Cas na Ado Gwanja, wani lauya daga jihar Kano ya shigar da hukumar Hisba, ko kuma ya kai takarda ga hukumar Hisba, yana mai ƙalubalantar ta dakatar da fitaccen mawaƙin wajen sake wannan waƙar, in ba haka ba zai shigar da hukumar Hisba kotu. Ba iya hukumar Hisba lauyan ya kai takardarsa ba, har da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma ofishin gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai tuni aikin gama ya riga ya gama, domin tuni fitaccen mawaƙin Ado Gwanja ya riga ya saki waƙarsa ta Cas, wanda a hali yanzu take cin kasuwarta a shafukan sada zumunta da suka hada da YouTube da kuma TikTok. A halin yanzu dai, ko in ce har izuwa wannan lokaci da muke haɗa muku wannan rahoto, fitaccen mawaƙin bai mai da wani martani ba, kuma bai ce komai dangane da gayyata da hukumar tace fina-finai ta yi masa ba. Ci gaba da kasancewa da tashar mu don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta da danna subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.